Zuwa yau 4 ga Ramadan, hijira shekara ta 1446, za mu samu yaƙin Uhudu an yi shi shekara 799,682 yau. Jiya da 81, yau kuma da kwanaki zai zama ya yi kwana 799,682. Shine ainihin kiyasta kwanakin da aka yi na yaƙin Uhudu zuwa yau. Yaƙin Uhudu, fiyayyen halitta ya fita ne da sahabbai 300 da 'yan kai. Adadin 'yan kai ɗin alƙalin sun saba, amma da yana tsakanin 330 zuwa 370. Shi kuma Abu Sufyan da ya kawo yaƙi tun daga garin Makka, ya zo da sojoji 300,000 da 'yan kai. Sahabbai nawa muka ce? Afuwan, 700, 730 zuwa 770. Kar adadin Badar ya ɗauke ni. 730 zuwa 770. Su kuma wanda suka zo yakansa ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, adadinsu daga mutum 3,300 ne zuwa 3,700. So da haka za ga adadinsu ya ninka adadin fiyayyen halitta da sahabbai akalla kaman za mu ce sau uku. To a wannan hali fiyayyen halitta gabanin ya je da sahabbai an masa bushara za su yi nasara matuƙar sun riƙe Allah. Suka riƙe Allah, suka je, suna zuwa filin daga aka fara yaƙi, sai suka fara nasara akan waɗanda suka zo su yaƙe su har gidansu, har suka kashe manya-manyan jagororinsu mutum bakwai, a wata riwaya ma mutum takwas. Me ke faruwa a lokacin? Sai su mushrikai suka yi ta yara kenan, suka ci ta kare, suka fita a guje, har ya kai mata suna bayan gari suna kallon suna dariya, ana kai ne shi a to ni Allah ya isa ban yafe ba, ni ba ni ne shi ba, irin ana izgili ɗin nan. To a lokacin da za a fara yaƙi, fiyayyen halitta ya iya strategy na yaƙi, sai ware wasu mutane mutum nawa? Mutum nawa? Na'am, wata riwaya 70, wata riwaya 50. Sai ya ce su hau kan dutse su zauna ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair. Sai ce ko muna yaƙi muna nasara ko ana nasara a kanmu, ku zauna a wurin nan, kar ku kuskura ku sauko. Ko me yake faruwa kada a sauko a kowane hali, kar ma ku kawo mana ɗauki, ko me yake faruwa kawai ku tabbatar da cewa ko kun zauna a wurin. Suka ce to. Ana fara yaƙi, aka fara nasara akan mushrikai da suka kawo yaƙi. Me ke faruwa? Sai aka fara tara ganima. Ana fara tarawa, sai wasu suka ce a cikinsu a lokacin, a cikin sahabbai da suka je akwai Abdullahi bin Ubayy bin Salul da kuma waɗanda ya hura kunnensu. Shi kuma daman shi ne shugaban munafukan duk duniya, kuma har yau ya mutu tenuwarsa tana aiki. Duk wani wanda ka same shi da burbuɗin munafurci, sai ka samu mai iya yiwa ya haɗa jini da Abdullahi bin Ubayy bin Salulu. In dai munafuki ne shi, har a yanzu yana tenuwa. Shi ya mutu amma tenuwarsa ba ta ƙare ba. Wato mutum ne da yake irin professional munafuki ne, irin top class munafuki na haƙiƙa. Kowane mutum ya sai da zai tunkare shi. In ya zo zai tunkare ka, sai ya fahimci ina ne weak point ɗinka, ta nan zai tunkare ka. Yadda zai zo samu wane daban, yadda zai je wajen wane, kowa ya sai da zai tunkare shi. Sai ya ce kawai, ya ce mutanensa da suka ce, kai, ana yaƙi a ce kar mu zo mu ɗabi ganima? Ai wannan ana mana batsanul aswadi ne ko? Wato direct translation, baƙin ciki ake mana. In ba shaidan ba, ai ita ganima in an tara ba duk wanda ya ɗiba tasa ba ne, hadawa ake wuri ɗaya a raba. Amma saboda sharrin shaidan da iya munafurcin Ubay ibn Salul, sai ya je ce kawai a sauka. Shugaban su Abdullahi ibn Jubair ya ce a'a, an ce a kowane hali fiyen halitta ce kada mu sauka. Sai wasu suka yi tawaye, wallahi sai suka sauka, suka ce za su ɗabi ganima. Kaga an saba umarnin fiyayyen halitta. Dalilin wannan sai al'amari kuma ya rikici a filin daga gaba ɗaya. Duk wata nasarar da aka fara sai ta juya completely. Wannan ke bayyana saba umarnin fiyayyen halitta har a yau yana jefa al'umma cikin bala'i. Yi wa fiyayyen halitta kunnen uwar shegu ko karantarwarsa har a yau yana kwashe albarka a rayuwar ɗan adam. Me ke faruwa? Wasu suka sauka, sai 'yan tsirari kaɗan suka saura radiyallahu anhu kan dutse. A lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, sai ya kwantan ɓauna, Saboda shi asalin kwamanda ne na hakika, gabanin ya musulunta ya wahalar da musulmai. Sai ya kwantan bauna kawai kan dutse, sai ya je kawai sai ya haura wa sahabban da suka bi umarni na ƙin sauka a wurin, suka yi shahada. A wurin aka samu Hamza bin Abdul Muttalib, babban fiyayyen halitta, baffansa ya shahada. Mus'ab bin Umair, awwal sufara'il Islam, ya yi shahada. Shugabansu Abdullahi bin Jubair a wurin ya yi shahada. Dutse yaƙin Uhud wajen dutse ne, akwai dutse, shine dutsen Uhud da manzon Allah ya ce dutsen yana son mu, kuma asali dutse ne daga aljanna. Sahabbai da dama suka yi shahada, kabarinsu yana nan a wurin suna kwance. A lokacin ahalu Badirin, wanda mutanen Badar da annabi ya yabo gare su, Allah ya yabo gare su a ayoyi da dama, hadisai da dama, a magana mafi inganci sama da 40 suka yi shahada a wurin. Nasara ta koma ga mushrikai, abokanan gaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin shine wasu sabbai suka firgita, suka tafi za su gudu. Waɗanda suka tsaya ba su gudu ba, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu anhu, suna tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba su gudu ba su. A lokacin akwai Talha bin Ubaidullah, fiyayyen halitta, har ya zama shi in ana yaƙi daga gaba yake, wai leaders are leading from the front. Fiyayyen halitta da shi ake komai, yana cikin filin daga har mushrikai suka masa kwantan ɓauna. Yana kan dabba aka jefo da shi ƙasa. Talhat bin Ubaidullah da aran ma ya kira sunansa, sai ya ga fiyayyen halitta a tsakanin mushrikai a ƙasa, an karya masa haƙoransa, an sa ƙarfi a bakinsa, da ƙarfi aka tumbuke haƙora a bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Talhat bin Ubaidullah ya ce ban san lokacin da na firgita ba da na ga fiyayyen halitta bainal mushrikin. Ya ce haka na sauko na ɗauke shi na fita da shi. Ya ce ana sa rana, ana yankan jikina, amma haka na ɗauki fiyayyen halitta. Ya ce yadda shaho yake ɗaukar ɗan kaza haka na ɗauki fiyayyen halitta, saboda hankali na ya tashi, ina ga in mun ɗauke shi ba za su yi halaka shi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ake masa kirari saƙur yaumi Uhudin, wato shine shahon ranar Uhud. Ana ce masa zu a shahadatai, wanda ya shahada guda biyu. Ana ce masa ashahidul hayyi, wato shahidi ne kuma rayayye ne, saboda irin abin da ya filin daga na kuɓutar da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai sun ga jarrabawa, an rasa manyan sahabbai. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa laqad sadaqa Allahu laqad sadaqakum Allahu wa'adahu idh tahsunahum bi'izni. Haƙiƙa Allah ya cika alkawarin da ya muku. Allah ta'ala bai sa an yi nasara a kanku ba, ya cika muku alkawarin da ya muku. Kuna yin nasara, wasu suka saba umarnin da aka ba su, daga nan aka yi nasara a kansu. Wannan shine dalilin saukar ayar. Suna cewa me yasa ba mu yi nasara ba, an ce za mu yi. Allah ya ce ai an ba ku nasara kuka saba umarni, kuma daman sharaɗin nasara a wurin Allah shine in kun bi umarni. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa Allah ta'ala haƙiƙa ya cika muku alkawarin da ya muku, shi Allah bai warware alkawari ba.